Yahudi da Bature da Balarabe da ɗan Afirka da ɗan Indiya dukkan su ummiyun ne gama gari. Haka da su kawai don su hidima ga Yahudi. Shi yasa suke ganin suke raina hankalin Amerika ba. Su yi duk abin da suka gada ba. Shi yasa suke ganin suka raina hankalin duniya, su zalunci wanda suke so. Sun riga sun mallaki duniya a hannunsu saboda sun kawo tsare-tsare ta fuskoki guda uku: fuskar tattalin arziki da fuskar karatu na jami'a, bincike mai zurfi, da kuma fuskar yaɗa labarai. Duk wanda ya mallaki ababen wannan guda uku da ya gama mallakar duniya gaba ɗaya, sai abin da yake so za a. To wannan suka mallaka, shi yasa suke sarrafa duniya yadda suka ga dama. Kuma a aqidar ba Yahudi shine duk dukiyar wanda suka ci wanda ba Yahudi ba, ba za a yi hisabi ba a ranar tashin kiyama, kawai sun ci bilis, sun ci banza. Shine laisa alaina fi ummiyina sabil, ba wani sakamako akan, ba wani hisabi dan mun ci dukiyar wani gaba garin mutane. Allah ya ce wa yaquluna ala Allah kadhiba wa hum ya'lamun, suna faɗin ƙarya kuma jingina ma Allah alhali sun san ƙarya take. Allah ya ce bala. Wato da suka ce laisa alaina fi ummiyina sabil, kaga na fuyu ne, babu sakamako akan mutum. Allah ya ce bala, ba babu sakamako ba. Ya zo mai kenan, akwai sakamako. Domin ita bala ana zuwa da ita ne nafi nafi, Laraba suka ce nafi nafi kuma isbat. Idan wani ya zo ce Zaidu baya, sai wani ya zo ya ce ba haka ba ne. Wanda ya ce Zaidu baya nan, me yayi? Kore zance yayi. Wanda ya ce ba haka ba ne, me yayi? Tabbatarwa. Dan ya kore korewa, korewa korewa kuma tabbatarwa, shine nafi nafi isbat. Da suka ce laisa alaina fi ummiyina sabil, sai aka ce bala, ba haka ba ne ba, ma'ana alaikum sabil ke. Man awfa bi ahdihi, dukkan wanda ya cika alkawari tsakanin da mutane ko tsakanin da Ubangiji, wattaqa, kuma ya tsare dokar Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu takawa. Kenan wanda bai cika alkawari tsakanin da Allah ba, bai kuma cika alkawari tsakanin da mutane ba, zalunta mutane yayi, to Allah baya so. Ko Yahudu kuna cikin waɗanda Allah baya so, domin kun zalunci mutane, kun hana duniya sakat.